Tofa turkashi. Hakika wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu daga jamhuriyar Nijar ɗin dai a yanzu haka rundunar tsaro na jamhuriyar Nijar kafataninsu sun yi aiki tukuru domin tabbatar da ci gaban jamhuriyar Nijar da kuma daƙile dukkan 'yan ta'adda, 'yan tawaye da kuma 'yan iskan gari tare da kama kadarorinsu domin tsaftace jamhuriyar Nijar birni da kewaye. Wannan dai jami'an tsaro na jamhuriyar Nijar sun yi aiki tukuru kamar yadda za mu sanya muku rahotannin, inda ku kanku za ku jinjina tare da yaba musu, duk da dai aiki ne wanda suka saba yi tun bayan kafuwar gwamnatin CNSP. Ba dare ba rana gwamnatin CNSP tana ƙoƙari domin tabbatar da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar. Sai dai kafin nan masu sauraro, ɗauke muke da wani waiwaye adon tafiya kan wani zaman majalisa a ranar 22 ga watan Fabrairu, wanda shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya zaman majalisar ministocin domin karatowar watan azumin Ramadana wanda a yanzu haka muke ciki, inda ya kira ga gwamnati da kuma shugabannin 'yan kasuwa tare da 'yan ƙasa akan al'amuran da za su je su zo a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, inda ya kira ga 'yan kasuwa da azabtare farashi domin samar da ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar da kuma wannan wata da muke ciki na Ramadana. Sannan ya kira ga 'yan ƙasa kira na musamman akan su ci gaba da dafawa da addu'o'i domin ci gaban jamhuriyar Nijar da kuma alkunutu don kawo ƙarshen makiya da kuma azzaluman ƙasa tare da kawo ƙarshen dukkan wasu al'amura na marasa daɗi a jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin ɗauke muke da rahotannin daga jamhuriyar Nijar kamar yadda za ku ji. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya ya kuma karɓa mana ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Da farkon wannan taron majalisar ministocin, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya buƙaci gwamnati ta mai da hankali sosai wajen wayar da kan al'umma dangance da kyawawan tabi'u da suka shahi taimakekeniya da ƙamnar juna da kuma dafa ma juna. Hasali ma a ja hankalin 'yan kasuwa akan yadda ya kamata su sassauta farashin kayayyakin masarufi a albarkacin wannan wata na Ramadan. Shugaban ƙasa ya ce yana da kyau a ce 'yan kasuwa sun kawo tasu gudunmuwa wajen sassauta farashin kayayyakin. Haka zalika al'umma daga nasu ɓangare kowane ya sassauta zuciyarsa, a gyara zama na tare, sannan a taimaki juna, a kama juna domin a ci alfarmar wannan wata na Ramadana, sannan kuma a rayu cikin aminci a duk faɗin ƙasa. Daga ɓangaren gwamnati, shugaban ƙasa ya ce gwamnatin ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ci gaba da iya ƙoƙarin da take yi domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a duk faɗin ƙasa. Haka zalika gwamnati za ta iya ƙoƙarinta domin yin sintiri da kuma rikiyar motocin nan na cimaka da sauran kayayyakin masarufi waɗanda ke shigowa Nijar, saboda ba da dama ga 'yan kasuwa su shigo da kayansu a cikin aminci kuma a sauƙaƙe. To don haka shugaban ƙasa ya kira su da su ma su dibi talakawa da idon rahama, su sassauta farashin kayayyakin, sannan 'yan ƙasa su dukufa wajen ci gaba da addu'o'i da alkunuti da kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zamanar da ƙasar nan tamu ta Nijar lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan Ramadan ya kasance daga gare shi ƙasar mu Nijar ta samu buɗi, buɗi mai yawa, yalwa ta arziki da wadata ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Haka zalika ƙasar Nijar ya kasance ta zamo farin wata shakallo a sahun ƙasashen duniya. Shugaban ƙasa ya ce taron majalisar ministocin dole ne ya mai da hankali sosai wajen waɗannan ayyuka na wayar da kan al'umma baki ɗaya, hasali ma 'yan kasuwa, saboda a samu sauƙi a duk faɗin ƙasa. Bugu da ƙari, taron majalisar ministocin ya jinjina ma jami'an tsaron ƙasar nan baki ɗaya a game da ƙoƙarin da suke yi dare da rana saboda tabbatar da zaman lafiyar al'umma da kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasa.
Bayan yin kira da shugaban kasa Birgediya Janar Tchiani Abdurrahman ya yi zuwa ga dukkanin al'umma da su gudanar da aikin taimakon juna da yafiya a albarkacin wannan wata na Ramadana, watan rahama, watan 'yantarwa. Shugaban kasa Birgediya Janar Tchiani Abdurrahman yayin zama na majalisar ministoci na ranar 22 ga watan Fabrairu, a koda yaushe shugaban kasa na jinjina ma jami'an tsaro da ke aiki tukuru wajen ganin cewa sun kare wannan kasa ta ta Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya tare da kare dukkanin 'yan kasa. Akan haka ne jami'an tsaro daga nasu waje a koda yaushe sukan gabatar da sakamakon aikin da suke yi na tsaron kasa, cewa da biletan FDS. Usaina Agali na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Jami'an tsaro na ci gaba da kaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan ƙasar tamu, gabas da yamma, gusum da arewa. A cikin jihar Tilaberi, hauni ga kogin Isa, a yayin sintiri na sa ido a yankin Shimbar Kawen da kuma Chinagodrar, runduna ta jami'an tsaro ta gano wani shago wanda a cikinsa akwai kayayyaki da dama na 'yan ta'adda. Biyo bayan binciken da jami'an tsaro suka kaddamar a cikin wannan shago, sun gano sakuna na shinkafa da na haci da kuma bididuwa shaƙe da mai da suga da hada da magunguna da waɗansu motuna guda biyu wanda aka samu a cikin wannan yankin. Hal ila yau dai a cikin wannan yankin, dangance da bincike da jami'an tsaro kenan suna yi, biyo bayan samun wani sahihin rahoto, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu, musamman a yankin kasuwan nan ta Abalak, inda suka aza hannu akan wani jagoran 'yan ta'adda wanda ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin wannan yankin. Shi dai wannan mutum yana ɗaya daga cikin manyan 'yan ta'adda wanda ake nema ruwa a jallo, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka aikata hare-haren ta'addanci da sace-sacen dabbobi, garkuwa da jama'a domin a bada kuɗin fansa. A yayin wannan bincike a cikin wannan yankin, jami'an tsaro sun aza hannu akan waɗansu mutane guda biyu wanda suna ɗaya daga cikin 'yan ta'adda da aka samu a yankin Malikwara. Na farko an aza mishi hannu ne tare da wani moto wanda sanin kowa ne doka ta hana yawo da moto a wannan yankin. Sannan na biyun an same shi ne ɗauke da harsasai guda 65 da wata bindiga. Su dai waɗannan mutanen guda biyu an damƙa su ne ga jami'an tsaro na jandarmeri na yankin Bani Bangu domin doka ta yi aiki a kansu. Halila yau dai a cikin wannan jihar, a dama ga kogin Isa, a cikin tsarin aikin Operation Niyya, wace jami'an tsaro ke gudanar da ayyukansu na kariyar al'umma da kuma kaddarorinsu, sun kakaba ma 'yan ta'adda ƙalubale, musamman 'yan ta'addar ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin wannan jihar. A ranar Lahadi 23 ga watan Fabrairu shekara ta 2025, kimanin ƙarfe 1 da minti 15 na rana, a bakin madakata ta jami'an tsaro na yankin Tammu, jami'an tsaro sun aza hannu akan waɗansu mutane guda biyar wanda ana zargin su ne da aikata aikin ta'addanci tare da wani gungu na 'yan ta'adda. Su dai waɗannan mutane an kama su ne a cikin wata mota samfurin Land Cruiser ɗauke da kuɗaɗe na ƙasashe daban-daban da waɗansu kayayyaki. Su da waɗannan mutanen, kayan da aka samu gare su kuɗaɗe ne wanda 'yan ta'adda ke gudanar da aikin ta'addanci da su. A ranar Litinin 24 ga watan Fabrairun 2025, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da sintirinta na sa ido da kuma bincike a cikin wannan yankin na Mosifaga da ke dama ga kogin Isa, yankin da 'yan ta'adda ke samun mabuya, a yayin da jami'an tsaro ke gudanar da ayyukan na neman 'yan ta'adda. Dab wannan lokacin ne 'yan ta'adda suka kai ma jami'an tsaro hari. Biyo bayan gaugawa da kwarewa ta jami'an tsaro, take yanke suka mai da martani ga waɗannan 'yan ta'addan, inda suka kashe 'yan ta'adda guda 15 da lalata kayayyakin aikinsu wanda 'yan ta'adda ke gudanar da aikin ta'addanci da su. 'Yan ta'addan waɗansu sun nemi ficewa ta arewa, jami'an tsaro sun bi son waɗannan 'yan ta'adda. A wannan lokacin waɗansu mutane farar hula guda uku sun rasa rayuwarsu da kuma rasa jami'an tsaro guda. Dangance da haka, hukumomi na koli suke isar da ta'aziyyarsu ga iyalan mamatan. Haka zalika da kuma isar da jinjina da yabo ga ɗaukacin al'umma farin kaya wanda su ma ba su taɓa ƙasa a gwiwa ba wajen kawo goyon bayan su ga jami'an tsaro, wanda jami'an tsaro shirye suke na su sadaukar da rayuwarsu domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar tamu Nijar. Ranar 25 ga watan Fabrairu, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sa ido a kan hanyar nan Samira zuwa Bulin Junga, Buli, Bupo, Taka, Jaguru da Tera domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin wannan yankin. A yayin binciken wani ƙauye da ke nisan kilomitar 8 gusum ga garin Buli, waɗansu 'yan ta'adda a kan babur mai ƙafa uku sun nemi ficewa ta arewa maso gabas, inda take yanke jami'an tsaro suka tarike waɗannan 'yan ta'addan.
inda suka kashe ɗaya daga cikinsu da kuma kama moto guda biyu. Hali yau, a game da gudanar da ayyukansu na sintiri da sa ido, jami'an tsaro sun kama wani a yankin Gungun Gafata. Wannan dai mutumin an samu bindiga samfurin pistole tare da shi, haka zalika da waɗansu kayan masarufi da dama, wanda ke nuni da cewa kaya ne wanda 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin wannan yankin ke amfani da su. A cikin tsarin Operation Damisa da ke gudanar da aikinta na kariyar al'umma da kaddarorinsu a cikin jihar Dosso, jami'an tsaro na ƙasar mu sun gudanar da ayyuka na abin a zo a gani, inda suka daƙile dukkan wani tsari na 'yan ta'adda a cikin wannan yanki na Junju. Dare na 25 zuke 26 ga watan Fabrairun 2025, gungu na 'yan ta'adda da suka hito daga makwabciyar ƙasa tarayyar Najeriya, domin kauce ma gani na jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukan tsaron al'umma a ƙauyen Kara da Baki, Yeldu, Kutumbu, su wannan 'yan ta'addan sun kai hari ne ga al'umma farin kaya da ke nan bakin iyakar ƙasar mu, inda suka kashe mutum ɗaya farin kaya da kuma jikkata ɗaya da ƙona ɗakuna. Biyo bayan samun sahihin rahoto daga al'umma na wannan yankin, tuni jami'an tsaro suka kai agajin gaggawa, inda suka zagaye wannan yankin domin ba da tsaro da kariyar al'umma. Hal ila yau dai, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariya da kuma sa a yankin kasuwar Dogon Kirya, biyo bayan samun wani rahoto, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da aikinta na tsaron al'umma a cikin gida ta aza hannu akan wani wanda yana ɗaya daga cikin wanda ke gudanar da aikin ta'addanci da kuma kawo goyon bayan su ga ƙungiyoyin ta'addanci. Kama wannan mutumin ya sa an samu waya salula da kuma moto ɗaya da wani buhu ɗauke da kayan shike amfani da su, wanda kuma an damƙa shi ne ga jami'an tsaro na gendarmerie na Dogon Dutse domin a zurfafa bincike a kansa. Jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar na isar da jinjina da yabo zuwa ga al'umma, musamman na karkara, wanda kowane lokaci sukan kawo goyon bayan su gab da ganin abin da ba su yarda da shi ba, to sukan sanar da su domin kawo ƙarshen dukkan wani ɗan ta'adda. Dangance da haka, duk wani tsoro ko wani tambaba, jami'an tsaro sun fitar ma al'umma da shi na ganin cewa sun kawo goyon bayan su na kawo kariyar al'umma da kuma kaddarorinsu a cikin waɗannan jihohin. A cikin jihar Tawa, a cikin tsarin Operation Shara, jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukansu suna ci gaba da kariyar al'umma da kaddarorinsu, musamman a cikin wannan jihar, domin tunkarar dukkan wani ƙalubale na 'yan ta'adda. A makon da ya gabata, biyo bayan samun wani sahihin rahoto na satar dabbobi da waɗansu mutane suka yi a gabas ga Makal, runduna ta jami'an tsaro da ke nan yankin Bazaga ta kaddamar da biye waɗannan barayin, wanda aka samu labarin su inda suka ɓuya a cikin waɗansu gyabbu da waɗansu tudunni. Biyo bayan gaugawa ta jami'an tsaro da kuma kwarewa a aikin nasu, sun samu ɗaya daga cikinsu a cikin wani kogon gebe. Shi dai wannan mutumin sun kama shi, sun kuma samu dukkan dabbobin da aka sata, wanda kuma an mika su ga masu su. Sannan shi kuma wannan mutumin an damka shi ne ga runduna ta jami'an tsaro da ke Birnin Konni domin a zurfa bincike a kansa. A ranar Litinin 24 ga watan Fabrairun 2025, jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukansu na kariyar al'umma da kuma kaddarorinsu sun kakaba ma waɗannan masu fataucin miyagun ƙwayoyi ƙalubale na kama waɗansu kayayyaki da suka haɗa da kartushe 10,000 na sigari, wanda aka saka ne a cikin sakuna ɗauke da garin rogo. Motar dai ta taso ne daga Sokoto, tarayyar Najeriya, za ta je Abalak domin cin kasuwa, inda a nan ne ake saka waɗannan kayayyakin. A cikin tsarin su na yaƙi da masu sarandan man fetur, runduna ta jami'an tsaro ta kama wata mota samfurin Hiace ɗauke da kusan lita 4,250 na isansi, wanda za a kaiwa a garin Abalak. Wannan yana cikin tsarin masu sarandan man fetur, wanda kuma doka ba ta yarda da shi ba. Baya da haka, wani rahoto da jami'an tsaro suka samu a yankin Intamat, inda aka gano wata ma'ajiya ta man fetur da aka yi sarande. Wannan dai samame da jami'an tsaro suka kai, an samu kusan lita 480 na isansi, wanda an ajiye su ne a cikin bididuwa guda 16 masu ɗaukar lita 30, kusan bido 94 wanda aka samu wanda suna ajiye su ma, wanda waɗannan bidiyon babu komai a cikinsu, an ajiye su ne a cikin wani shago domin gudanar da aikin sarandan man fetur. Wannan tsari dai da jami'an tsaro suke nan suna yi yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da ke ƙarfafa durƙushe aikin da 'yan ta'adda ke yi, hukumomi suna yi, yaƙi da bandanci da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi. Haka zalika da kira zuwa ga al'umma na su ƙara ƙarfafa ƙaimi akan tona asirin dukkan wani wanda zai iya kawo ƙalubale ga batun tsaron wannan ƙasar tamu. A gabacin ƙasa, a cikin jihar Diffa, a ƙarƙashin jagorancin runduna ta jami'an tsaro mai lamba 5, ranar Lahadi da ta gabata, hukumomi na jami'an tsaro na yankin Tumur sun karɓi waɗansu mutane guda huɗu wanda mambobi ne na gungun na 'yan ta'adda da Da ke gudanar da aikin ta'addanci a Afirka ta Yamma, cewa da ISWAP. Su dai waɗannan mutanen sun aje makamai ne domin karɓar kira na hukumomi na koli, sun dawo ne domin a gina ƙasar tare da su. Wannan yana ɗaya daga cikin irin kiraye-kiraye da hukumomi na koli na ƙasar mu kenan suna yi, wanda kuma abun yabawa ne ga ɗaukacin al'ummar ƙasa wanda suka ɗauki makamai na su ajiye domin su zo a gina wannan ƙasar tare da su. Ƙasar mu ce, ita ce makomar mu. Halila yau dai, a cikin tsarin gudanar da ayyukansu, jami'an tsaro da ke sintiri domin kariyar al'ummar da ke cikin wannan jihar da kuma kaddarorinsu, a yayin sintirin nasu sun kama waɗansu mutane guda biyu. Aikinsu shine kai magungu na 'yan ta'adda kayan da suke amfani da su, musamman kayan masarufi. Su da mutane na farko an kama shi ne a garin Wanzam, na biyun kuma an kama shi ne dab da garin Sola a arewacin ƙasa a cikin jihar Agadas. A cikin tsarin operation tsaron ƙasa kashi na biyu, runduna da ke gudanar da ayyukanta na sintiri a yankin nan na Agadas ta samu wani sahihin rahoto na aza hannu akan wata ƙwaya wadda aka samu a yankin Maranda da ke da nisan kilomita 19 da Agadas. Su dai waɗannan kayan sun hada da karto 50 samfuri na waɗansu miyagun ƙwayoyi. Su da waɗannan kayakin da aka samu sun hada da kartuna 50 na wani samfarin miyagun ƙwayoyi, wanda dai jimila sun tashi kusan 375,000 na waɗannan miyagun ƙwayoyi, wanda kuɗaɗen sun tashi kusan miliyan 450 na dalar sefa. A yayin isowar jami'an tsaro, su da waɗannan 'yan ta'addan da ke cikin mota samfurin Toyota Pickup sun ara a nakare, inda suka bar kayakin nasu suka gudu. Kayan da aka samu tuni an damƙa su ne ga ma'aikatan nan ta jiha wacce ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, wacce ake kira OCRTIS, domin su ma a yi bincike a kansu. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, muna buƙatar ku ci gaba da kawo goyon bayan ku ga jami'an tsaron ƙasar mu domin kawo ƙarshen dukkan wani maki na cikin gida ko kuma na waje. Can wallahi na nan buɗe a kowane lokaci. Ku kiri jami'an tsaro akan lamba 40 40. Jami'an tsaro na Gendarmerie National, ku kire su akan lamba 40 00. Jami'an tsaro na Garde Nationale, ku kire su akan lamba 280. Jami'an tsaro na Police National, ku tuntube su akan lamba 83 83.
To wannan kenan cikin yaƙi da aka gabatar kenan na Operation Zaman Lafiya, kamar yadda kuka saurari irin tataɓarza da kuma aiki tukuru ba dare ba rana wanda jami'an Jamhuriyar Nijar, jami'an tsaron Jamhuriyar Nijar suka gudanar a cikin wannan rahotanni. Wannan abin a jinjina ne, abin a yaba ne, abin asara wannan gwamnati ta CNSP ne bisa namijin ƙoƙari da kuma tsayawa tsayin daka kan jami'an tsaro su aikin su tukuru ba dare ba rana. Hakika dai kun ji irin gwagwarmaya da kuma tataɓarzar da jami'an tsaron suka dinga yi da 'yan ta'adda da 'yan tawaye da kuma 'yan iskan gari, kamar yadda dai kuka ji, wajen ƙoƙari wajen kame su tare da kama kayan aikinsu tare da adana su a guri guda domin tabbatar da Jamhuriyar Nijar sabuwa. Al'ummar Jamhuriyar Nijar dai sun yi maraba kuma sun yi murna da wannan rahotanni, kamar yadda dai muka sani, bisa irin san ƙasa da kuma kishin ƙasa da kuma son ci gaban ƙasa da al'ummar Jamhuriyar Nijar 'yan kishin ƙasar ke yi. Tabbas wannan al'amari abin a zo a yaba ne, abin a jinjina wa jami'an tsaron ne bisa irin aiki tukuru da suke yi ba dare ba rana. Wanda tun a fari dai, masu sauraro, mun sanya muku wani rahoto na waiwaye adon tafiya wanda Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani a zamansa na majalisa da ya gabatar a watan baya, wata na dab da shiga azumin Ramadana, ya kira ga 'yan ƙasa da kuma 'yan kasuwa tare da gwamnatoci kan irin al'amuran da ya kamata a wanzar domin ci gaban Jamhuriyar Nijar da kuma samun sauƙi da rangwame, musamman ma 'yan kasuwa, bisa gabatowar watan azumin Ramadanan da muka shiga a yanzu haka, inda ya kira akan azabtare farashi domin cin gajiyar wannan wata da kuma samawa al'umma sauƙi domin yin azumi mai albarka cikin nishaɗi da annashuwa. Sannan kuma ya kira a nashi ɓangaren ga jami'an tsaro, inda ya jinjina musu da kuma sara musu wajen aiki tukuru ba dare ba rana. Haka zalika ya yi kira ga gwamnati domin tashi tsaye da kuma yin abin da ya kamata in bisa tsare 'yan ƙasa da kuma ba da cimaka don tallafawa al'ummar Jamhuriyar Nijar. Wannan rahotanni dai da haka da haka muka kawo ƙarshen su, masu sauraro, cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Sai dai kafin nan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV kamar yadda muka saba. Da wannan za mu ce bi salam, a sha ruwa lafiya. Da wannan za mu ce a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.